A yau na zo muku da wani labari. Wannan labarin da na zo muku da shi, labari ne mai ban tausayi, haka zalika kuma labari ne mai ban alhaki. Labari ne wanda yake ratsa zuciya, amma kakin nan, ina so duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo, ku taimaka ku yi sharing in wannan bidiyo. Ku min sharing in wannan bidiyo, domin wannan labarin da na zo muku da shi, labari ne mai ilmantarwa, labari ne mai faɗakarwa, labari ne wanda akwai darasi da dama a cikin wannan labari. Labari ne tsakanin Ahmad da Balkisa. Ahmad da Balkisa sun ɗauki tsawon shekaru da dama suna soyayya. Wata rana kwatsam sai Ahmad ya kira Balkisa yake gaya mata cewa ta gaya mu magabatanta in Allah ya yarda nan da sati guda zai turo magabatan shi domin a yi zancen aurensu. Bayan Ahmad da Balkisa sun gama waya, sai Balkisa ta je ta iske ma'ayyarta, sai take gaya ma ma'ayyarta cewa ɗazu ta gama waya da Ahmad. Ahmad ya ce in gaya muku in Allah ya yarda nan da sati guda zai turo magabatan shi domin a yi magana aure. Sai mama Balkisa ta ce Balkisa, to ba damuwa, insha Allahu idan babanki ya dawo zan gaya mishi. Bayan baban Balkisa ya dawo, sai maman Balkisa take gaya ma baban Balkisa cewa Ahmad ya ce in Allah ya yarda nan da sati guda zai turo magabatan shi domin a yi magana auren su. Sai baban Balkisa ya ce to ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin, in Allah ya yarda kuma ni kuma zan yi amfani da wannan dama domin in gaya ma 'yan uwana su zo a amshi kuɗin armen Balkisa tare da su. Bayan sati guda lokaci ya ka an ka kuɗi an yi komi an sa rana, amma an sa rana aure. Can akwai wani yayan Ahmad da ke rayuwa can Turai. Yayan Ahmad da ke rayuwa can Turai, bayan Ahmad ya gaya mai cewa ya kai kuɗi kuma an sa rana, sai ya ce to insha Allahu shi kuma zai yi amfani da wannan dama domin ya zo a yi auren tare da shi. Ana kingin kwana 3 a yi auren, sai ga yayan Ahmad ya dawo. Bayan yayan Ahmad ya dawo, sai ya ce to shi gaskiya ya kamata ya je ya ga wace ce Ahmad zai aura. Ya kamata ya je ya ga wace ce kanan shi zai aura. Sai aka kwatanta mai gidan su amaryan. Ana gobe auren, yayan Ahmad ya zo gidan su Balkisa. Bayan yayan Ahmad ya zo gidan su Balkisa, sai yake kwatanta ma iyayen Balkisa shi yayan Ahmad ne, shi yayan ango ne, ba nan yake rayuwa ba, a ƙasashen Turai yake rayuwa. To ya zo ne domin ya ga wace ce kanan shi zai aura. Sai aka ce to ba damuwa, ya zamna ya jira ta domin amaryan ma yanzu haka ta shiga wanka. Yana zamne yana jira, ya kusa minti 30 yana jira bata hito ba, ya kusa wajen minti 40 yana jira. Har yanzu kun Balkisa bata gama wanka ba. Bayan nan sai ya ce to ba damuwa, tunda ya ga lokaci ya tayi shi zai koma, tunda gobe ne auren, duk kaka da an kai shi dai ya san da gobe Allah ya da zai gane ta. Sai bayan an ya gaggaisa da su, ya kama hanya ya ɗauki moto zai komawa. Bayan ya ɗauki moto zai koma, yana nan ya tayi ya ɗan nisa kaɗan, sai ya shiga cikin wani lungu. Yana shiga wani lungu, akwai duhu sosai a cikin wannan lungu. Akwai duhu sosai a cikin wannan lungu. Kawai sai iske wata mace da wani namiji suwa nan suna lalata. Ya haska musu tila, bayan ya haska musu sai ya kashe tila, sai ya tsaya. Bayan ya tsaya wajen su sai ya musu nasiha. Ya musu nasiha daidai gwargwadon su, sun ka nuna mai gaskiya, sun ɗauki nasiha shi kuma sun yi nadama. Sai ya buga motan shi ya ƙare koma gida. Yanzu ana washe gari ranar auren, an ɗauko amarya an kawo. Ango yana zamne a cikin ɗaki tare da amarya. Kwatsam sai ga yayan ango ya shigo. Bayan yayan ango ya shigo, aka sai ce to yanzu ya kamata a buɗe mai fuska amarya domin ya ga wace ce amarya. Ana buɗe mai yayan ango fuskan amaryan, sai ya gani ashe lokacin da ya zo gidansu amaryar da aka ce mai tana wanka, da ya kama hanya zai na gida, yarinyar da ya gani da wani suna lalata akan hanya, ashe ita ce kanan shi ya aura. Yarinyar da ya gani tana lalata tare da wani akan hanya da ya tsaya ya musu nasiha, ashe ita ce kanan shi ya aura. Bayan amarya kuma ta gane shi, sai kuma ta gane cewa ashe wannan mutumin shine ya tsaya lokacin da muke lalata tare da wani, shine ya tsaya ya muna nasiha, kuma shine kuma da alamu kuma shine yayan ango. To ina da tambaya a gare ku masu kallo na. Yanzu har idan kai ne yayan Ahmad, shin zaka gaya ma Ahmad abin da kaga tana aikatawa? Ina jiran amsa ku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari na kowa. Har idan kuma kuna son irin waɗannan labarun, ku garzaya ku je biskan YouTube channel ɗina mai suna Ɗan Ƙasa Desan.